Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya, babi na uku. Habibu takaicin Aisha sai ya hana shi natsuwa a ranar da ya sake ta. Lallai yarinyar ta canza saboda wani banzan dalili nata. Ya san duk akan wannan shegen gidan da Sanin ya gina ne shi ne yake ruɗar ta. Ta san yadda aka yi Sani ya yi gidan da za ta takura mishi akan shi ma sai ya yi. Ta je ga ta ga shi ai sai ya aure ta ya kai ta gidan. Ƙarshen so kenan. Maryam tana kwance gidan su rai hannun Allah. Yau sauƙi gobe tsanani. Ko an kira wayar Sani ba ta shiga. Tun da ya kawo ta bai fi zuwa uku ya yi ba. Ya canza layi ya ce ba za su ƙara takura mishi ba. Don wannan ciwon nata ya ishe shi. Ga kuɗin magani kullum cikin bani-bani ake shi ya gaji. Yayan Maryam shi ya je har gidan ya iske Sani ya yi mishi tatas ya ce idan auren ne ya gaji ya ba ƙanwar shi takardarta, sai ta huta da igiyar shi, amma ba wai ya dinga musu yawo da hankali ba. Sani ya buga kai da ƙasa ya ce bai badawa sai lokacin da ta samu sauƙi a maido mishi matar shi. Sosai ran yayan Maryam ya ɓaci. Ya ji zafin kalaman da Sani ya faɗa mashi. Hakan ya sa shi fita ba tare da ya ce mishi komi ba, domin a ganin shi babu amfanin ya tsaya yana cacar baki da shi, tunda ya nuna shi ba ɗan mutunci ba ne. Ko da yayan Maryam ya koma gida cewa ya su ci gaba kawai da yi wa ƙanwar shi magani har Allah ya ba ta lafiya. Inda ya kwashe dukkan abin da ya faru tsakanin shi da Sani ya faɗa wa mahaifiyarsu. Mahaifiyarsu ta ji zafin abin, amma da yake yanzu ba ta shi take yi ba, sai ba ta nuna hakan ba, sai ma ƙoƙarin kwantar ma yayansu da hankali da take yi. Sani kamar yadda ya yanke shawarar ya je ya nemi gidan su Aisha ko ya samu sassaucin abin da yake ji dangane da ita, to yau shi ya shirya zuwa neman gidansu. Wanka ya fesa kamar wani sabon ango, ya karya hula ya sha turaruka masu daɗin ƙamshi, ya ɗauki hanyar kwatancen da Maryam ta taɓa yi mashi na gidan su Aisha lokacin da suna tare. Sai da ya sha baƙar wahala kafin ya gano gidan su Aisha. Samun yaro ya yi ya aika shi kan ana kiran Aisha. Kasancewar mahaifinta ya tafi kasuwa, mahaifiyarta kuma tana makewayi lokacin da yaron ya shigo. Tana jin abin da yaron ya ce ta yi mishi alamar ya je tana zuwa. Dama wanke-wanke take yi, don haka ta suri mayafinta ta yi waje da sauri domin ganin wane ne yake kiranta kafin mahaifiyar tasu ta fito, domin kuwa ba ta yi mata da sauƙi ko kaɗan idan ta yi wani laifi. Ko da ta fito ta yi arba da Sani sai ta ji wani irin farin ciki ya kama ta. Ba ta yi wani mamaki ba, saboda ta san za a yi hakan. Dole dama zai nemo inda take, don ita gani take ma ya yi jinkirin zuwa wajenta. Amma ko yanzu ɗin ma alhamdulillahi tunda ya zo. Wannan maganganun su ne take tattaunawa a cikin zuciyarta kafin ta ƙarasa wajen shi. Cikin ɗan kau da kai ta yi mishi sannu da zuwa, suka fara gaisawa. Sai da suka kammala gaisawa sannan ya shaida mata cewar dama ya zo ne su gaisa tare da ƙara jajanta mata abin da ya faru tsakaninta da mijinta Habibu. Dogon tsuki ta ja ta ce, rabu da matsiyaci, su ne suka gaji tsiya. Dama ban da ƙaddara irin ta aure ina ni ina Habibu. Amma tsabar so ya rufe mani ido kaf cikin samarina na rasa wanda zan zaɓa sai shi. Ai na tafka babban kuskure. Murmushi Sani ya yi ya ce haka ne kam. Don ni kaina nakan yi mamakin yacce kike da kyau ga diri amma kika tsaya kan wannan mutumin. Amma yanzu dai ai komi ya zo ƙarshe. Sai dai mu yi fatan Allah ya kyauta gaba. Amin dai, cewar Aisha. Sai lokacin ta ce Allah sarki ya jikin Maryam. Gaskiya ban kyauta ba tunda na dawo gidanmu ban je na gaishe ta ba. Amma insha Allah idan na kammala idda zan je na gaishe ta. Sani ɗago idanuwan shi ya kalli Aisha ya ce, au dama baki kammala idda ba? Aisha ta kalle shi ta yi dariya ta ce, kai kuwa Sani, wace irin mantuwa ce da kai? Yau fa wata na 1 da sati 2 rabona da Habibu. Ka ga kuwa ai ban isa kammala idda ba. A'a gaskiya kam na sha'afa. Ai ni duk a lissafi na kin kammala idda. To kin ga babu kyau tsayawa da wani namijin alhalin kina idda. Saboda haka, bari na wuce gida, amma dai abin da nake so na faɗa miki shine, idan kin kammala idda akwai namba ɗin wayana a wannan takardar ki kira ni ki sanar da ni, domin akwai maganar da nake so mu tattauna da ke. To shi kenan babu damuwa insha Allah zan kira ka sai an jima. Ledar da ke hannun shi shaƙe da kaya ita ce ya miƙa mata. Ya ce tunda ya riga ya zo da ita ba zai koma da ita ba. Aisha babu kawaici babu komi ta sa hannu biyu ta amshe ledar tana zabga mashi godiya. Gida ta shige shi kuma ya ɗauki hanyar kasuwa.
Lokacin da Aisha ta shiga gida ba ƙaramin faɗuwar gaba ta ji ba, lokacin da ta yi arba da mahaifiyarta zaune bakin ƙofar ɗakinta, kuma da alama ta ɗan jima da zaman. Amma da yake ta shirya wa ko mene ne zai taso a gidan nasu, sai ta sa kai tana niyyar shigewa ɗakinsu da take kwana da ƙannenta. Muryar mahaifiyarta ta ji kamar daga sama tana faɗin, "Daga ina take?" Waigowa ta yi ta ce, "Daga maƙota nake." Sai da ta ƙara ƙare mata kallo kafin ta ce, "To ita wannan ledar ta hannunki fa ta miye?" "Kai mama, wannan tambaya haka kamar gidan jarida. Rahina ce ta ba da in ajiye mata, anjima za ta shigo ta karɓa." "Hmm kawai ta ce, daga nan ba ta ƙara magana ba. Aisha ganin bata ce komai ba ya sa ta shige ɗakin, sai da ta rufe ɗakin sannan ta buɗe kayan da Sani ya kawo mata. Kayan ciye-ciye ne da kayan kwalliya sai kuɗi 5,000. Sosai ta ji daɗin kayan saboda abubuwa ne masu muhimmanci a gare ta. Ga shi dama wani lokacin takan ji sha'awar ta ci wani abu mai daɗi, amma saboda ba ta da kuɗi shi ya sa take haƙura. Yanzu kuwa tunda ta samu kuɗi, ai za ta ci abubuwan da take so. Fara fiddo su cakulet ɗin ta yi ta fara ci tana wani lumshe ido. Maryam a wannan karon cikin hukuncin Allah ta fara samun sauƙi. Sosai take samun sauƙi saboda yanayin kulawar da ake ba ta cikin gidansu. Dama Maryam cikin gidansu ana matuƙar ji da ita. Hakan ya sa kowa ya mai da hankali domin ganin ta samu sauƙi, kuma sai ga shi hakan ya fara samuwa. Maryam tun da ta fara samun sauƙi ta fara gyaran kanta, saboda ta san komawa za ta yi gidan mijinta. Domin kuwa ba su faɗa mata abin da Sani ya yi ba, duk da tas ta gane wani abu duba da ba ta ji ya kira ta ba ko wani nata. Amma dai da ta yi tunanin ai Sani ba zai yi haka ba sai ta share zancen ta ci gaba da shirinta. Ɓangaren Habibu, kasuwancin shi sai ƙara haɓaka yake, domin kuwa tun da ya rabu da Aisha yake ta ganin ci gaba a rayuwar shi, wanda hakan ya sa ya manta komai na ɓacin ran Aisha. Ganin wannan buɗi da yake samu ya sa shi yanke shawarar bari ya fara gina filin shi. Gini ya ɗora mai kyau kuma cikin hukuncin Allah tuni aka yi nisa da ginin. Ɓangaren Aisha ba ƙaramin ƙagara ta yi ta kammala idda ba. Ranar da ta gama iddar kuwa, a ranar ta kira Sani da kanta ta shaida mashi ta kammala idda yau. Cike da jin daɗi ya ce mata yana nan tafe insha Allah anjima, don dama ya matsu ya ganta. Aisha ta ce sai ya zo tana jiran shi. Da yamma kuwa sai ga shi ya sha wanka ya zo har ƙofar gidan su Aisha, ya aika aka kira ta. Lokacin da ɗan aiken ya zo mahaifiyarta tana wajen, don haka sai da ta tambayi Aisha wane ne. Ta ce mata ita ma ba ta sani ba, sai ta duba ta gani. Mamar ta ce ba ki san shi ba, amma ta ya har ya gan ki ya kuma san gidanku? Bugu da ƙari ma ta yaya ya san kin gama idda a yau? To mama fi sabilillahi ni shi kenan babu damar wani ya zo wajena sai idan zance ne ya kawo shi. Idan kuma Habibu ne fa, ko abokin shi? Girgiza kai kawai ta yi ta ce Allah ya kyauta. Ta ci gaba da tsintar shinkafar da take yi. Ɗaki Aisha ta koma ta ɗauko mayafinta, har da fesa turare. Don babu laifi kayan kwalliyar da Sani ya kawo mata sun taimaka ma jikin nata. Ya ɗan washe ta ɗan yi haske. Da murmushi a fuskarta ta ƙarasa ƙofar gidan, inda ta hango Sani ya ci wanka har da sabon babur ɗin shi da ya siya wayyo kuɗina. Tun da ta fito yake washe baki kamar wata gonar auduga. Ganin haka ya sa Aisha ƙara canza taku. Tana wani karairaya abinka ga mace mai diri. Ga ɗinkin ya zauna jikinta. Ai sai ta ƙara ba da wani style wanda ya sa Sani ƙarasa saukowa daga saman mashin ɗin ya nufo wajenta. Masha Allah alhamdulillah. Kin ga yadda yake wani walwali kamar wata tauraruwa? A gaskiya ke ɗin ko a cikin matan ke ta daban ce. Gaskiya zan yi matuƙar farin ciki idan aka ce yau na mallaki wannan kyakkyawar halittar. Murmushi Aisha ta yi ta ce haba dai Sani, kada ka fasa mini kai fa. Duk kyauna ai ban kai Maryam ba. Ita da take fara ga hanci uwa uba idanu. Ta ya za ka haɗa da baƙar fata? Murmushi Sani ya ƙara saki ya ce ai cikar kyawun mace shi ne ta kasance ta haɗa dukkan wani quality da ake so a jikin mace. Misali dirinta da yanayin halittarta. To ke duka kin haɗa su, kin ga kuwa kin cika cikakkiyar mace. Dariya Aisha ta yi ta ce uhum, ka ga kana ta fasa mini kai, na manta ba mu gaisa ba. Da fatan ka wuni lafiya. Lafiya ƙalau alhamdulillahi sarauniyar matan duniya. Uhum, haka dai ka ce. Yauwa don Allah ya jikin Maryam? Ka ga ban samu na je na gaishe ta ba, saboda ina idda ba na fita ko'ina sai dole. Ai kuwa ta samu sauƙi sai dai fatan Allah ya kiyaye gaba. Ni kuwa na ce sai ka ce zuwa ya yi ya duba ta. Gyara tsayuwa Sani ya yi ya ce to.
A gaskiya Aisha ba wani abu ne yake tafe da ni ba, illa na shaida miki cewar gaskiya ina ƙaunar ki ƙauna kuma irin ta aure, ba wai ta wasa ba. Ina fatan za ki amshi ƙoƙon barata, tunda dai na san zuwa yanzu babu wanda ya riga ni tunda yau kika fita daga idda. Zaro ido Aisha ta yi irin abin ya ba ta mamaki ɗin nan. Kafin ta kalli Sani ta ce, "Kai kuwa Sani banda abinka, yaya kake ganin mutane za su ɗauki wannan maganar? Ko ka manta yadda muke da Maryam ne gida ɗaya muke haya fa da ita? Ai ana barin halal ko don kunya." Ɗagowa ya yi ya kalle ta yana marairaicewa, "Haba ke kuwa Aisha, don kuna gida ɗaya a haya shi ne zai hana don mijinki ya sake ki in aure ki? Ni a ganina ma zumuncin naku sai ya fi ƙarfi. Kuma bugu da ƙari ai ku ɗin ba muharraman juna ba ne. Ba haramun ba ne don na aure ku ku biyu. Don Allah ni dai in dai wannan ne dalilinki ki yi haƙuri. Kada ki bijire wa roƙona. Ina haɗa ki da Allah." Aisha kuwa a zuciyarta wani munafikin daɗi take ji kamar ta yi tsalle don murna. Amma a zahiri sai ta ce, "Gaskiya Sani ba zan iya auren mijin wacce muke zaman gidan haya da ita ba. Sai dai ka yi haƙuri." Kar ku so ku ga fuskar Sani kamar zai fasa kuka. Ya ƙara maraicewa yana roƙon Aisha a kan ta taimaka ta aure shi. Shi fa wallahi yana ƙaunarta kuma zai iya aikata komi domin ya mallake ta. Ganin da gaske dai Sani yake ba mafarki take yi ba, ya sa ta ce mishi to ta amince. Ɗan tsalle Sani ya yi yana murna ya ce, "Gaskiya banda akwai mutane wajen nan, da sai na ɗan taka rawa ta farin ciki. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya Aisha ba zan ɓoye miki ba. Zan so a ce an gama maganar nan da wuri. Don gaskiya daɗewar da na yi ba tare da Maryam ba, ba ƙaramin dauriya na yi ba. Ina matuƙar buƙatar aure kusa. Don Allah kada ki ce mani ba ki shirya ba please." Aisha ta ce, "To ba damuwa insha Allah. Yanzu idan na shiga zan yi wa mamarmu magana, sai ta yi wa babanmu, in ya so ko me ake ciki za ka ji daga wajena. Don Allah Aisha ni fa so samu ma bikin nan kar ya wuce sati ɗaya." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Haba dai, ai ka bari na ɗan yi gyaran jiki ko, da ɗan abin da ba a rasa ba. Ka san ban daɗe da gama idda ba, mutane za su zargi wani abu. A ce sati da gama iddata amma har na yi wani auren. Ka ga ƙara mu ɗan bar shi ko zuwa wata ɗaya ne haka. Zuwa lokacin insha Allah komi ya daidaita." Shi kenan Aisha, yanda kika ce, ai hakan ma ya yi insha Allah.
Yanzu sai ki yi ƙoƙarin sanar da su Mama ɗin, sai ki ba ni amsa da wuri saboda zuwan magabatana. To shi kenan, babu damuwa, sai ka ji ni. Daga haka suka yi sallama ta tafi gida shi ma ya tafi. Cikin lokaci kaɗan sai ga shi har magabata sun shiga cikin zancen. Kuma kamar yadda suka shirya wata ɗaya suka tsaida ɗaurin auren. Zo ku ga Aisha yadda aka dage ana gyara jiki, yayin da mahaifiyarta banda wa'azi da nasiha akan zaman aure babu abin da take mata. Aisha dai jin ta take kawai, amma a zuciyarta takan ce ita da za ta auri wanda take so ga kuɗi ai babu wata matsala da za ta same su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.